Idan an naɗe sama, sai Allah ya ce to ƙasar ma da ake kai wacce jama'a suka taru su ma a naɗe ta ƙasar. Ba zai yi hisabi akan wannan ƙasar ba. Aka ce Ubangiji, me yasa ba za ka hisabi akan wannan ƙasa ba? Yace akai aka saba mun, saboda haka wannan ƙasa ta yi dauɗa. Sai ce da mala'iku akwai ƙasa a guri kaza, maza naɗe wannan aje ajiye, a ɗauko waccan a shimfiɗa wacce ba taɓa saba mun akai ba. Sai a naɗe wannan ƙasar yadda kaga za a naɗe tabarma ita ma. Yawma tubaddalu al-ardu kenan ghayra al-ardi was samawat. Waccan kuma na naɗe saman shi ma haka Allah ya faɗa alƙur'ani, yawma nadawi sama ka bayyi sijilli lil kitabi. Haka Allah ya ce a naɗe sama kamar yadda zaka sa ka naɗe takarda ka ajiye. Sannan wannan ƙasar a ɗauke ta, Allah ya ce ta yi dauɗa, a je a jingine ta can waje ɗaya, a ɗauko wata sabuwa a shimfiɗa. Sabon annabi yayin da annabi yake ba da wannan bayanin suka ce ya rasulullahi, in an naɗe wannan ƙasa yayin nan da su mutanen nan da su mala'ikun nan da aljanu da kuma tsuntsaye da dabba, ka ce duk sun taru, to kuma an naɗe ƙasar ina suke? Yace fahum ala sirat. Yayin duk kowa kuma an jera mutane duk gaba ɗaya kan sirati yake har a zuwa shimfiɗa wannan ƙasar. Sannan a dama daga shiga hisabin. Malam kaga ana kirawo mutum ana tambayarsa abu da kansa yana faɗa, in ya faɗa ya faɗa, domin Allah gwanin hikima ne mai adalci mai hukuncin gaskiya. Idan mala'ika raqibu da atid da kuka zamani da su a duniya sai su zo da littafin ka na aiki tsaf. Domin yanzu nan akwai raqibu da atid waɗanda duk kwana 7 bakin aikin da muka yi za su rubuce. Akwai mala'iku a sama ta ɗaya, a can majalisar su take, waɗannan aikin duk bayan Allah na kwana 7 sai su kai waɗancan na sama ta ɗaya. Idan sun kai musu takardun gaba ɗaya sai su karɓo waɗansu takardun sai su taho. Waɗancan kuma suna caji aikin, suna caji aikin, suna cajewa. Akwai littattafan da za su mai da wannan kuma rubutun na jikin wannan takardar. Su kuma ran da watan Sha'aban, watan Rajab ya kama, ran da watan Rajab ya kama na shekara guda, sai su tattara wannan littafin gaba ɗaya na aikin bayan Allah na shekara guda, na maza da na mata da na mutane da na aljanu, sai su tattara sai su tafi can da shi wajen Ubangiji. Sai Ubangiji, ga aikin bayan ka na shekara guda, ga shi littattafai jirgi jirgi. Sai Allah ya ce to ku ajiye. Sai su ɗauko waɗansu sababbin takardun wanda har baɗi ba za su ƙare ba su ma. Haka za a yi, haka kuma ake tun da aka faru duniya har a tashi alƙiyama haka ake. Sai ran tashin alƙiyama ran nan ne fa za a zo. Idan an zo da littattafan nan, raƙibu da atidu su zo su ce bawan Allah mun zo shaida, ka saba wa Allah muna tare da kai rana kaza lokaci kaza, ka yi zina da mace wance take sunanta wanci, ka je ka sha giya lokaci kaza, ka yi caca lokaci kaza, ka yi lido lokaci, ka yi duk abin da kai. Mala'ikun nan sun sani, ga yi a rubuce suna karantawa, suna karanta sai sun gama tsaf. Idan mutum ya ji abin zunubin nasa malam ya yi yawa, bayan sun karanta alherin in ya ji zunubin ya yi yawa sai ya ce ƙarya suke, bai yadda ba. Mutum sai ya ce ban yadda ba Ubangiji, wataƙila sun mun ƙari. Sai Ubangiji ya ce to ya kake so? Sai ya ce ai Ubangiji ka ce idan mutum an faɗa masa magana a wajen hukunci in yana da shaida ya ka shaida. Sai ya ce kana da shaida? Ubangiji ya ce kana da shaida? Ka ce ina da shi. Sai Ubangiji ya ce to kirawo shaida. Sai mutum ya ce ga harshe na. Harshe, Ubangiji ya ce to harshe mai da maganar abin da wannan bawan Allah ya zamanin ka. Malam harshe sai ya dinga faɗa, ya karanta alkur'ani da ni izu kaza sau kaza ya maimaita, ya yi zikiri, ya yi salati, ya yi sulhu, ya yi gaida mara lafiya, ya yi salama. Bakin aikin harshe da ka aikata na alheri tsaf sai ya faɗa a gaban Allah. Sannan kuma ya koma ka zagi wane, ka je ka ya sada wane, ka je duk abin da yake kuma na sharri wanda harshe ne yake kulla shi ma ya faɗa. Sai idan an duba sai gashi daidai da abin da mala'ikun da suka rubuta a takarda. Sai Ubangiji ya ce to ai wannan daidai yake da wannan da mala'ikun raqibu da atidu suka kawo. Sai mutum ya ce Ubangiji ai ka ce shaida ba ɗaya ke so ba, ka ce in an zo a kuma ka shaida. Ya ce kana da wani? Ya ce ina da shi. Ce to kawo. Sai ce Ubangiji ga hannuna, ai da shi muka rayu. Malam hannun sai ya ce Ubangiji wannan bawa naka ya ɗauki alƙalami da ni ya yi rubutun sunanka, ya ɗau takarda ya yi karatu, ya duk abin da hannu yake na alheri malam sai ya faɗa ko da yaƙi kai don taimakon addini. Sannan ya koma abin da ake da sharri kuma, sata ne, dukan wani ne, taɓa matar zina ne, duk abin da yake sako ne hannu da shi ake yi sai ya faɗa a gaban Allah. Sai ya daidai da abin da harshe ya faɗa da abin da raƙibu da atidu suka kawo. Sai mutum ya ce to Ubangiji ai ka ce shaida uku ake so. Sai ce kana da wani shaida? Ya ce ina da shi. Wane ne? Sai ce ga kafafuna. Ubangiji ya ce to kafa yi magana. Allah ya bata iko kafafun su riƙa faɗa, ya je masallaci da ni, ya je gaida mara lafiya, ya je zumunci, ya je Makka, ya duk abin da kafa take na alheri ta faɗa. Ta ce ya je gulma da ni, ya je sulman da ni, ya je gun kallon damba da ni, kallon kokawa, ya je gun lido da ni, an je da ni gidan mata, an je duk abin da kafa take tafiya kana saban Allah sai ta faɗa a gaban Allah. Yayi daidai da na hannu da na harshe da na raƙibu da atidu kuma. Sannan Ubangiji ya ce kana da wani shaida? Sai mutum kuma sun da kai babu shaida kuma ta ƙare. Allahu akbar. Ka gani yawma tashhadu alaihim kenan alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna ko.
Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, sai ya ce a wannan ranar da harshen mutum da hannayensa da sawayensa za su yi shaida a gaban Allah. To bayan kuma shaidu ga sun ba da cikakke shaida, ga kuma raqibu da atidu dama da su aka rayu. Sannan Ubangiji ya zartar da hukuncinsa. Za ka garan nan malam ana kawo mutum a ɗebi wannan ya ka ƙara, ka zage ni bayana, ko kuma ka ci amana ta a gona, ko ka ci min iyakar rumfa ko iyakar gida, ko ka zagi ɗana, ko ka harari ɗana, ko ka daki dabba ta, ko kuma ka je ka nemi matata, ko ka ci min kuɗi, ko ka yi min hasada. Duk abin da kai wa mutum sai ka ƙara gaban Allah, domin Ubangiji ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. A yau za a saka wa kowa abin da ya yi a duniya, ba zalunci ko da misƙalin zarratin. Sannan Allah yake adalci a wannan gurin, domin idan an yi taron kan Allah ya fara zartar da hukuncin, sai ya bayyana akan gadon al'arshi, kowa gashi yana jin sauti, mumine su gan shi, kafirai kuma su ji sauti. Ubangiji ya ce limanil mulkul yawma. Ai shiru malam, annabawa na nan har da manzon Allah gun ba zai iya magana ba. Annabawa 124,000 suna nan a taron, sannan waliyan Allah dukkan su suna gun. Ubangiji ya kuma ta limanil mulkul yawma, wallahi ba annabin da zai buɗe baki ya magana. Sai Allah ya kira wannan aya sau uku, sannan an rasa wanda zai amsa, sai Ubangiji ya amsa da kansa, sai ya ce lillahi alwahidul qahhar. Sannan wanda aka ce an taɓe masa sarauta ko da gida ɗaya mallaka, idan Ubangiji ya ce limanil mulkul yawma, sai mutum ya yi nadama ya ce ina ma Allah. Annabawa ne, manzanni ne, saboda mulkin da suka yi malam sai sun ce ina ma Allah bai halicce su, domin suna zaton bayan wannan aya kuma Allah zai wa duk wanda ya sarauta azaba. To malam haka za a yi kai hisabin in ya kai ya kawo tsakanin ɗa da mahaifi, a yi tsakanin mata da miji. Ka ga mace ta ci kuma mijinta ta zo gaban Allah ta ce Ubangiji gashi mun yi aure da shi, amma ni tun da muke da shi bai taɓa koya min alwala ba, bai taɓa koya min sallah ba Allah, bai gaya min yadda ake azumi ba Allah, bai gaya min yadda ake wankan janaba ba, balle wankan haila, balle kuma wankan jinin biki. Ni dai mun zauna ina masa dukkan hidima ta biyayya, Allah gashi na kawo shi domin na ga littafi na karanta na gani kuma raqibu da da sun kawo, lalle na gani wuta zani. Amma wannan miji shine amanar da aka danka shi a hannuna, bai koya min ba, ni ko ba da ikon kaina. Malam ran nan zaka ga Ubangiji ya ɗebi alherin mijin ya dankara wa matar, ta tafi aljanna, mijin kuma ya tafi wuta. Haka ya zauna da ita kawai, shi dai bukatarsa. Ka ji fa fasikanci gurin musulmi, wai mutum ne ya ce shi musulmi ne, bai taɓa ɓata wa matarsa akan ta yin sallah ba, bai taɓa ɓata mata akan ta kirke wato wata fatawa da ya bata kan sallah ko kan alwala ko kan wankan janaba ko kan wankan haila ko kan tsarkake tufanta ko kan tsarkake jikinta ko gurin sallah ko irin lullubin da za ta yi sallar. Yanzu haka ma wani bai taɓa ɗinka matarsa rigar sallah ba. Yanzu haka wani musulmin in ka tambaye shi kace wani akwai rigar sallah gun matarka, sai ce a duk tufan da nake sai mata ne wani rigar sallah daban. Shi bai san ana yi ba, ya bai san baya ba. Yanzu kai wannan ɗan kyallan zanen da kai da shi za a yi sallah? Turmi kasa ya fi kace a yi zane, a yi riga, a yi mayafi. Yanzu a jikinsa da su ne za a yi sallah? Waɗannan kaga sun isa su lulluɓe ƙarancin mace. Idan mace fa za ta yi sallah, bakin abin da yake zai bayyana a jikinta sai dai in ta yi sujada ko wata kila ba sani ba, in ta sunkuya ta daga wato dunduniyarta ko ta baya a gajen sawunta. Nan ma in ba ɗinka sutura yadda ya kama. Rigar da mace za ta yi sallah so ake sai ta rufe yatsun hannunta, sai kuma ta zuba a ƙasa tukuna, sannan kuma ta lulluɓi a samanta, sai ya biyo ya rufe ta gaba ɗaya kif, ya zama ba inda yake a waje daga gungoshin inda zai taɓa ƙasa sai hancin kawai su ake gani. Da haka mata suke sallah. Ina ruwansa? Shi dai ya ce to ki riƙa yin sallah fa. Ya zubar mata da wannan yan guntayen turmi ɗaya an kasa shi uku. Ka gani wanda turmi ɗayan bai wuce rigar da mayafin ba, abin da za a yi da su kenan. A yi mata jallabiya babba ta zuba har ƙasa duk tsawonta, sai ta zuba a ƙasa, sannan hannunta sai ya ɓata a ciki kuma, sannan kuma a kawo ƙaton mayafi ta kifa a kai. Yudnina kenan alaihinna min jalabibihinna. Ka gani haka ake wa mata. To yanzu wani namijin bai taɓa yi wa matar ba, amma ran da dama ya neme ta da daddare hankalinsa ya tashi, ranar yana son jima'i, ta masa gaddama. Malam duk unguwa kowa ya ji, duka zai mata rannan, ransa ya ɓaci. Ai ba dan ci naman ki na kawo ki ba malam, ɓacin rai kenan iri iri, amma ta ki aikin Allah, ba ruwansa. Ya ce to an gaya musu, an gaya musu, ba sa yadda. To ni tun da na so zanan in bata yi ma ai ni dai na fita. Baka fita baka nan a ciki. Saboda lallai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan ka tabbatar matarka tana sallah, dan ka tabbatar ka koya mata sallah yadda ake, ta kuma koya ta kuma iya. Allah ya ce ka zauna ma kai sallah da ita yafi ka je masallaci, dan ka koya mata ta ga yadda ake sallah. Kai ka je ka tambayo malami ya gaya maka a karance, ya kwatanta maka kuma. Bayan ya kwatanta ma, in ka zo yin sallar ka ce wance tashi, In kin je tsarki ga yadda zaki tsarki, in kin zo alwala ga ta yadda zaki fara, ga gun da zaki fara wankewa, nan gabar kaza ake wankewa, nan gabar kaza ne ake wanke ta. In kin gama ga abin da zaki ce. To in kin zo kin tsaya za mu sallan nan da ke, ga irin yadda zaki yankwana ki tattara. Domin mace ta aka ba ruwanmu da wannan, mutum bai koya matarsa sallah ba, yana zaune da ita kamar dabba da dabba. Shi dai ya wuce fa ne ta musu abinci dare ya ta biya bukatarsa, ga yaya nan kuma ana ta haifa. Wallahi za ta kai ka kara gaban Allah, Allah kuma ya hukunci ya kai ka wuce ya kai ta aljanna. Bai wasa ce kai ka halakar da ita in dai ta maka da'a yadda Allah ya ce ita kuma. Idan kuma ita wawa ce, in an zo gaya mata tana ki, domin wata mata fajira ce. Yanzu wata in ka zaunar da ita kace karatu, zo ki biya karatunki, sai ta ce kai ni fa ba karatu aka kani ba, za ka matsa mun abin da ubana ma bai matsa mun ba, kai za ka zo ka dame ni. Wata haka za ta ce. Yo ubanki tunda bai matsa miki ba ya zama da ke dabba kike ta yawo a garari kina neman ya ce ki tara kuɗi zai kai miki kaya ɗaki. Tunda ya harshe ki Allah ya rufa miki asiri, ga wanda ya ce zo in koya miki abin da zaki shiga aljanna, ai sai ki bi shi kawai. To jama'a mu kula da matanmu, kar mutum ya ce ba ruwansa, akwai ruwansa kuwa. Lalle ne mu tabbatar matan nan sun koyi ibada. A ranar hisabin nan malam zaka ga wato wanda ya ɗaure akuya da tinkiya suna kiwo ko a guri ɗaya ko turken su ɗaya, idan faɗa ya tashi akuyan nan ta soki tinkiyar a taron alkiyama, sai ka ga wato wannan tinkiya ta to ta kwanta gaban Allah ta ce Ubangiji ga akuya can mai kama kaza da mai kama kaza ɗin can, yayin muna kiwo ko kuma a turken mu, saboda suna da ƙahoni ba da shi, in mun tashi motsi suna suka na, Allah na ka ƙara ka saka mu. Sai Ubangiji ya sa a jawo wannan awakin masu kafan, sai a zo a kwantar da su gaban Allah, sai Allah ya wa tumakin ƙaho su ma su je su soki wannan awakin kamar yadda suka soke su, sannan Allah ya ce kunu turaba, ku zama ƙasa. Saboda tsananin adalcin Allah. Sannan kuma a ran nan ne za ka ga Ubangiji yana zartar da hukunci, sai ka ga itace wato bishiya guda sai ta jawo ta zo gaban Allah ta tsaya. Idan ta tsaya sai ka ga reshe ya sako ya ce Ubangiji ka ga lokacin da muna jikin uwar mu ɗin nan a duniya, wato wannan reshen nan shine yake sama da ni, yake ta gugata, yake ta gugata sai da ya mai rauni, Allah na ka karasa. Sai Ubangiji ya mai da wanda ya karar ya koma sama, Allah ya aiko da iska gun ya dinga goga sai ya yi mai rauni kamar nasa, sai Allah ya ce ku zama ƙasa kuma. To balle mutum da mutum, ya kaga za a wannan irin hukunci? Akwai aiki a gaban mu jama'a, kowa ya shirya. Abin duk da mutum ya aikata rubuta ake bari a manta. Ka san an ce man kutiba qarra wa man hufiza farra. Duk abin da aka ce an rubuta shi ya tabbata kenan har abada yana nan. Abin da aka riƙe da kashi ake manta, to balle ma Allah ko da ka riƙe shi baya mantuwa. Allah bai taɓa manta wani abu ba. Da Allah na mantuwa da wata ran mutum sai ya wayi gari baya numfashi, Allah ya manta da shi, ko kuma ya rasa abin da zai ci. To kaga ƙwaro ma da yake ƙasa Allah bai manta da shi ba. Allah ya mana sutura. To jama'a, wato wannan aya da na faɗa ta cewa lalle mutum ya tabbatar da matarsa da ƴaƴansa ya koya musu ibada suna bin Allah ko kuma iya Alqur'ani ya faɗa. Yace ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Duk mutumin da ya imani da Allah, in mutum ya sake bai nema ba, to ranar tashar kiyama ba abin da zai ci da Allah, domin an baka rai, an baka lafiya, an yi malaman, kai kuma an ajiye ka a cikin su, ka ki tambaya. Gashi kuma an aiko da cewa tambayi din, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna ko. To jama'a mu riƙa tambaya. To kace menene? La yaquluna la bal aktsaruhum, bal kabari aktsaruhum, yawa yawan mutane la yaquluna, ba su da hankali. Yawa yawan mutane ba su da hankali domin ba su fahimci komai Allah ne yake yin sa ba, ko ku sun fahimta sun ki yarda, ko ku bayan sun fahimta sun san hakika ne sun zo suna bin san zuciyarsu. Allah ya ce to yawa yawan su dai ba su da hankali ne kawai.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ubangiji ya ce wa ma hadhihi hayatid dunya, wannan rayuwar duniya bata kasance a bakin komai ba illa lahawun, sai dan ƙaramin wasa irin wato gadar yan mata da suke taruwa su yi wasan nan, wala ibn da kuma wasa da irin kiɗa kaɗan nan ayi a gama a fashi, haka rayuwar duniya take. Wa amal qurbu, amma ita ibada fa min umurin lahirati, wannan al'amuran lahira kenan, abin da kai saboda Allah to shine na lahira. Li zuhuri samaratiha, domin amfaninta zai bayyana ita ibadan nan da zaka yi saboda Allah fiha, tun daga nan duniya zaka so maganin amfanin har ka je lahira. Wa inna daral lahirata, amma ka ga gidan ƙarshe shine lahira, lahiyal hayawan, wallahi ita ce rayuwa mai tabbata wacce ba ta karewa mai daɗi kuma. Law kanu ya'lamuna, ina ma mutane sun san wannan daɗi na rayuwar lahira, da ba su zaɓi daɗin rayuwar duniya ba. Wato ita rayuwar duniyar nan da Ubangiji ya ce kamar wasa take, takan samu mutum yana rayan har mutuwa kuma ta zo ta ɗauke shi bai sa zuciya ita bace, sanda kuma za ta ɗauke shi bai sani ba, sannan baya da ikon kuma ya kubuce mata.
Kana cikin harkar da ka sa a gabanka, a nan ne ajalinka yake kama ka yi. A'a, ba sai an aiko ma ka kusa mutuwa ko sai kai rashin lafiya ko kuma sai ka tsufa, ba ruwan mutuwa da wannan. Baka sani ba. Gabanka can sai ga zaki yana tuwa, ba wanda za ka yi ihu ya maka gudunmawa, kai ku ba ka da yanda za ka yi faɗa da zakin nan. Ka tafi gaba zakin nan ya kama ka, ka dawo baya ma ya ganka. Mana sai ka duba gefe haka, sai ka ga ga wata rijiya a kusa da gurin. Da ka duba ka ga rijiyar nan, ashe rijiyar ita kuma akwai itace akan rijiyar, wata bishiya akan rijiyar. Sai ka ce to bari in je nan cikin wannan itaciya in fake in gani ko Allah zai sa zakin nan bai ganni ba ya gudu. Malam shikenan sai ka zo kawo itaciyar. Da kawo kana ganin zakin ashe ya gano ka, yana towa yana towa. Kace to zakin nan in ya zo kan itaciyar nan, gindin itaciyar nan ya zauna, to ni kuma ina sama yake tafiya, ya zan yi? Sai kai maza ka sako kamun zakin ya zo gurin. Sai ka ce ai mafi kyau ma bari in shiga rijiyar nan makale tsakanin ka, ban je cikin rijiyar ba, ban kuma ga zan iya fitowa waje, zakin ko ba zai iya leƙa ya kamo ni ba, na kuya ana. Mala yayin nan sai ka shiga kaɗan daga cikin rijiyar. Da ka shiga zakin nan malam da towarsa sai kawo tirjiya, sai ka tsorata kaga kamar zai kama ka. Da ka firgita sai ka ce bari in haɗa ƙarƙashin rijiyar saboda babu ruwa, saukan zauna a ciki, zakin nan ba dai zai shigo rijiyar nan ba. Malam kana tafiya ƙasa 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 sai ka hango wani rikakken baƙin maciji a cikin rijiyar kuma yana kwance a can. Ka ce to ya zan yi kuma kenan? Sai ka ce to bari in daɗa yiwo sama, ga wata saiwa na gani ta itaciyar nan wacce ta gilma rijiyar tsakiyar ta haka, bari in je in zauna akan rijiyar nan, akan sai wannan in riƙe ta da kyau. In na riƙe dai zakin nan ba zai leko ya kame ni ba, macijin nan kuma da yake ƙasa ba zai iya tasowa ya kama ni ba. Har yayin da zakin nan ya gaji ya tafi na fito. Ka faɗa haka sai ka zauna akan saiwar, kana nan kana nan kana nan zaune. Malam sai ka ce to wannan zama kuma har yaushe? Kana tunani a zuciyarka sama za ka yi ko ƙasa za ka yi, ka gaji dalilu a jikin wannan saiwa. Can malam sai ka duba daga dama da kai wajen da saiwar ta bullo, sai ka ga ga wani bakin bera ya bullo ta wajen mai kama da gafiya, yana ta gurgura yana ta gurgura wannan saiwar. Ka duba wancan gefen sai ka ga wani farin bera can mai kama da gafiya, shi kuma yana gurgure saiwar ta can gefen. Idan ka fito kai sama zaki ya kama ka, in ka subuce kai ƙasa ka faɗa kan bakin maciji. Allahu akbar. Rayuwar duniya kenan. Malam kana nan cikin haka ba yadda zaka yi, dole ka hakura. Can malam shi kenan malam wap sai wannan beraye suka yanke saiwa, sai kai ƙasa sai ka faɗa cikin wannan rijiyar. Kana faɗawa macijin nan kuma sai ka ka. Malam abin da ka ji tsoron kenan, mutuwa, ka guje wa zaki, yanzu ga macijin kuma ya kashe ka. Haka rayuwar duniya take. Aka ce to sai da na Isa, menene kake nufi da wannan? Yace ina nufin zakin nan da na faɗa, wato mala'ikan mutuwa kenan. Inda duk kake tafiya mala'ikan mutuwa yana kallon ka. Domin an ce mala'ika Azra'ilu duk duniyar nan yana kallon ta kamar ka saka sulai ɗaya akan faifan nika, haka yake ganin duniya. In dai sulai zai ɓoye maka akan faifan nika, to mala'ikan nan ashe ba zai iya ganin kwaro a duniyar nan ba kenan. Haka zakin nan yake. Aka ce to wannan ya itaciya da ka faɗa fa, ya ce wannan itaciyar ita ce duniyar da muke cikin ta kuma gaba ɗaya. Aka ce to wannan rami fa da ka faɗa, ce kabari kenan. Wannan ita kuma kumurcin nan da ka faɗa a cikin rijiyar fa, ya ce wannan ita ke cewa mutuwa. Yace to wannan ɓera fari da baki, ya ce dare da rana su ne masu yanke kwanakin mutum har su gutsule kuma ya mutu. Jama'a kun ji rayuwar duniya. In mutum zai shagala ya shagala, in mutum zai kintsa ya kintsa kayansa, tafiya ga ta nan. Tafiya ce wacce in an tashi kwabo ɗaya ba za a baka guzuri ba. In an baka ma an kaje can ba a sai da abin sayarwa bare ka saya. Ka gani? Sannan ga tashar kiyama mai azaba. Rayuwar lahira Allah ya ce ita ce mafi kyau, laukanu alamuna, da mutane sun kasance masu sani, da sai su bar duniya su zaɓi aikin lahira.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Faira rakibu fil fulki, yayin da mutane suka hau wato kan jirgin ruwa ko kan mota da awullaha, sai ka ji suna ta roƙon Allah malam, suna ta roƙon Allah. Mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addu'a gare shi, la da'una ma'ahu ghayrahu, ba za su kira wani Allah a cikin motar in sun ga za ta faɗi ba. Da mota ta soma malam rawa, Ta je nan tana yin kudu da arewa, tana sakin hanya tana dawowa, sai ka ji ana la ilaha illallah, subhanallah, la hawla wala quwwata. Ka gani, Allah ake kira kuma. La Allah fi shiddatin, domin yayan suna cikin tsanani, la yakashifuha illa wa, sun tabbata banda Allah ba mai tsirar da su daga musibar wannan. Ko ku a jirgin ruwa suna ciki, a ce jirgin ruwan nan iska ta taso ko ya huje, Allah zaka ji ana roƙo. Ko a jirgin sama, mai jirgin ya ce kafa ta ki fitowa, ya ce yayi yayi kafa jirgi ta ki fitowa, ko ya ce mai ya ƙare, ba wanda zaka je yana kiran gunki, kuma Allah za a ci kira a zamanin. Falamma najahum ila albari, yayin da Allah ya tsere da su suka taka tsauri daga cikin kogin nan suka haye, ko kuma daga mota suka sauka, jirgin ya sauka lafiya, idahum yushrikuna bihi, sai su riƙa tara Ubangiji da wani, suna cewa wannan matukin mota ya iya tuƙi, ba da haka ba yau da mun kife, ko wannan mai jirgi ya iya, ba dai zaka ji an ce yau Allah ne ya tsere da mu ba, a'a, sai an ja wani abu wanda za a ce shine dalili. Allahu akbar. Dalilin da Allah ya gaya musu wannan, wato ka gani yadda suke a zamanin nan in za su hau kan jirgin. Allahu akbar. La'anna al-kuffara, su kafirai, kanu sun kasance idan rakibul bahra, yayin da za su hau jirgin ruwa su ga kogi, hamalu ma'ahumul asnam, sai su ɗauki gumakan su dora a ciki. Mai gunkin dutse sai ya ɗauka, mai na itace ya ɗauka, mai na ƙarfe ya ɗauka, kowa sai ya ɗauka, wai wannan gunkin ya taimake su a cikin ruwa. Fa idza riyahu, yayin malam da iska ta tsananta, jirgin ya nan tangal tangal, jirgin ya nan kamar zai kife, alquha fil bari, kowa sai ga yana ɗaukan gunkin yana jefa a ruwa, kuma ya ki masa amfani, sun ga ga gunkin kuma ga jirgin zai kife, kowa sai ya ɗauka kuma sai ya da gunkin. Wa qalu, sai ka ji kafiran suna cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, an manta da waɗancan gumaka duk azubar. Wada Allah, sai su ta roƙon Allah mukhlisina, wato suna masu tsarkake roƙon Allah halatul kalbi, amma fa sai yayin da ransu ya ɓaci sai ga bakin ciki sannan za su san Allah. Allahu akbar. Me kace?
ليكفروا بما آتاهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Me ya kama suna yin wannan ne dan su butulce wato da abin da Allah ya ba su na ni'ima ya tsirar da su albarkar sunansa, sai su butulce kuma su riƙa kama sunan gumaka, wani ya tamatta'u, domin su ji daɗi bi ijtima'ihim ala ibadatil asnami, saboda sun tattaru cewa suna bautawa gunki suna bautawa Allah. Allahu akbar. Me kace?
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Fasaba ya alamuna, Allah yake tun da yake ni ne nake tsirar da ku in kun tashi wahala ko talauci ya dame ka, ka ki roƙon Allah ko ka roƙi Allah, Allah ya baka abin da ka samu wadata, sai kace ba dan wane ba da ban samu kaza ba, ko wata wahala ta same ka kana ta roƙon Allah da Allah ya yi ma, sai kace ai wane ne iyaye mun abin nan, ba dan shi ba da na sha wuya. Ka manta da Allah. Yace dole sannu ka san ƙarshen lamarinka. A walam yarau, yanzu ba su sani ba ne, ya alamu ba su san ba ne, anna ja'alna harama naminan, ni ne na sanya garin Maka mai zama harami amintacce, eh, wai ta faɗahun nasu min haulihim, ga kuma ana zuwa ana yaƙe mutane kewayen Maka, dukkan garin Laraba ana zuwa yaƙi, amma ba a zuwa a ci garin Maka. Katalan wasabiyan, a yaƙe waɗansu, a kashe waɗansu, a ribace waɗansu Larabawan, amma Maka tana nan lafiya lafiya. Ba san ni ne na kiyaye su ba ne. Afa bil batil yu'minuna, yanzu a ce da gumaka ne za ku ba da gaskiya, wa bi ni'matillahi yakfuruna, sannan ku kafirce wa ni'imar da Ubangiji ya baku ta tsere da ku da yayi, bi ishrakihim, kuna tara Ubangiji da waninsa cikin bauta.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Babu ɗaya cikin halittar Allah wanda yake mafi zalunci, babu azalimi kamar wanda ya kaji ƙarya ya dangana ta ga Ubangiji da ana sharaka bihi, shine yana bautawa wani itace ko wani dutse ko wani ƙarfe da ya sassaƙa shi, sannan kuma ya ce wannan abin wai zai cece shi lahira. Ya mana abu humu lali qaribuna lillahi zulfa kenan. Da Ubangiji ya hana su ya ce su daina bautan gumakan, sai suka ce da Annabi wannan gumakan da ka gani duk suka sa musu suna, suka ce muna bauta musu ne in an je lahira, wato su ne za su kai mu ga Allah, su kusanta mu ga Allah ɗin, domin su bayan Allah ne su ma. Allahu akbar. Allah ya ce kuma waƙa gama bil haqi, bayan wannan kuma suka ƙaryata wato gaskiya ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce ba gaskiya yake faɗa alqur'ani ba, lamma jahu, yayin da alqur'ani ya zo masa. A laysa fi jahannama sawal kafirina, yanzu mazauni bai tabbata ba ne ga kafirai cikin wutar jahannama, fiha zalika, wa huwa minhum. Allahu akbar. Lalle mazaunin su wutar jahannama masu ƙaryata Ubangiji da kuma alqur'ani da Annabi Muhammadu da kuma bauta wa wani Allah. To me kace?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina, kaga waɗanda suka yi ƙoƙari cikin lamarin Ubangiji, fi haƙƙina, cikin haƙƙin Ubangiji, lanadiyannahum subulana, Allah ya ce wallahi sai na shiryar da su tafarki na wanda za su dace da abin da suke nema. Wato kun gani cikin abin da ake gudu da cewa ana bauta gunki, kamar misali mutum ya so wani abu na sassaƙa, an yi masa surar mutum ko surar dabba yana bauta mara, Ko kuma baya bauta mara ya ajiye a gidan, ko na ƙarfe, ko na dutse, ko na roba, ko na tsumma, ko na menene, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikan rahama ba zai shiga gidan da aka ajiye sura a cikinta ba. Gidan da aka ajiye abu mai hoton mutum ko mai hoton dabba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan rahama ya yi salama da wannan gidan kenan har abada. Shi yasa kaga nasara ya bullo mana da ƴaƴan nan da yake na roba. Kaga gashi nan mutum sai ya je da kuɗinsa, wai an haifar masa ɗa, yana munna ya samu ɗa ko ƴa, so mata hoton roba na doki ko na tsuntsu ko na mutum. Kaga mutum gashi an ɗau hotonsa har da alamar ga ƙafafu, ga hannaye, ga hanci, ga ido, har da gashi kuma. Sai mutum ka gani wai shi musulmi ne, sai je so wannan abin ya kawo gidansa. To ran da ka shigar da wannan cikin gidanka, wallahi duk wanda ya mutu a gidan, mala'ikar rahama ba zai ɗaura sa ba. Mala'ikar rahama ba ya ƙara shiga wannan gidan. Ran da ma wani ya mutu, ko kai ko matarka ko ɗanka ko baƙo ne, mala'ikun azaba za a sa daga wuta cikin mala'ikun Azra'ilu su to su fusgiran su kai can wuta, saboda wannan hoton roba da ka zo ka ajiye wa ɗanka ko ɗanka. Ka san cikin akwai masu yi ko? To jama'ar musulmi, ku daina. La da kullul mala'ikatu rahmatu darun fiha suratu ko? Mala'ikun rahama, manzo Allah ya ce ba za su yi ga gidan da aka ajiye surar wani abin halitta na Allah ba. Sannan kuma bayan wannan idan mutum ya sake, Allah sarki, amma dai nasara tsakaninmu da shi Allah ya isa. Yanzu dan Allah ya kuka gani a makarantun nan namu na zamani da ake koyar da ƴaƴanmu? Yanzu dan Allah ciki ba a koya wa yara a ce su gina wani hoto na taɓo? Ana koyawa a ce su gina da taɓo ko a ce ko su yi doki ko su yi jaki ko su yi wani tsuntsu da taɓo ko? Ba ma na zana a takarda ban ji, gara na zanawa wannan an ga laifinsa ba yawa. Amma kaga wanda aka ce ku gina da taɓo ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ice, wato ya ce duk mutumin da ya gina surar wani abu cikin halittar Allah, abin da ya kama daga mutum, daga dabba, daga tsuntsu, in dai halittar Allah ce wacce take da rai, mutum ya gina irin hotonta ko ya kera irin hotonta ko ya sassaka irin hotonta, ranar tashin alkiyama Ubangiji zai kama mutumin ya saka shi a wuta.